Idan soyayyanka na gaskiya ne, kullum ƙoƙari za ka yi kana aiki da gaske. Maulana Mushu Abdul Fatih Maiduguri ya ce suna almajirai a gidan Shehu Atiku radiyallahu anhu. Ya ce duk rana a dashen salati suke, sai sun yi annabi salatul fati 11,000. Ya ce wannan ma mun yi ne farko farkon lokacin mu, ba yanzu ba. Salatul 11,000 duk rana za su yi wa manzon Allah salati 11,000. Idan na zo na zauna nan ce malam kayi naka, in baka yi ba to ba tashi. Da haka ake tarbiyyar zuciya. Kai kuma a yanzu kullum kakan zauna a wajen dandali 11. Ka san wajen da da a yi hiran ƙwallo, ka san wajen da in an je hiran 'yan mata za a yi, ka san wajen da in an je hiran 'yan siyasa za a yi, ka san wajen da in an je za a yi hiran 'yan kasuwa ne, ka san wajen da kuma 'yan gulma ne. Wannan wajen da ka je ka tattaro can da can can ɗin, ka zo ka za ka ce ai ba ku san abin da na sani akan 'yan siyasa ba. Wa ya tambaye ka? Saka Shehu Ali al-Harazimi al-Hausawi, shi gaisuwa ma in ka masa kawai idan an zo salamu alaikum, to kai shiru kawai ka je ka zauna. Amma wai ka zo ka ce yaya jiki, ya ce wai har ma abin mamaki ka ji mutum ya tambaya wai ya masu wanka, tsaban gulma. Ya ce ya masu wanka, me ya shafe ka? So kake amma bayanin yadda kake wankan ko me kake so ka ce? Ai wannan gulma ne. Maulana Mushu Adamu ɗan Killori, wanda ana maganan a Najeriya tarihi bai rubuta wani malamin da ya zauna ya yi darasin allo na Alƙur'ani irinsa ba. Saboda ana maganan almajiri sama da mutum 100,000 da suka yi haddan Alƙur'ani a gabansa a allo su rubuta. A Maiduguri yake. Allah ya masa rasuwa sama da shekara 100 da wani abu. Sai da ta kai ga shi Adamu ɗan Killori, idan almajirinsa yana zaune da shi, idan baya ganin ka to ka yi ƙoƙari. Haka aka ce buzun tilawa ma yake. Idan yau ka zo ka gaishe shi, Shehu Adamu ɗan Kilori, ka zo gaishe shi yau, gobe ka zo gaishe shi, zai ce wai ba karatu ne kawo ka ba kan ko gaisuwa ka zo yi? Karatu kake so ka yi ne ko gaisuwa ne? Buzun kwami da ake labarinsa, gwanaye a nan duka sun san shi. Shi idan har zai je shi ko suna ne ko aure ne ko menene, Qur'ani ya aljihun shi. Yana zama in ya gaba a fara Fatiha marra ɗaya an fara shiga ba, ko zai ciro ne ci gaba da tilawar shi, ai da takarar shi. Sai in har an gama ya ga an ce to a shirya, to tukunan ne zai mai da Qur'anin shi aljihu, dan ba za ku ɓata mai lokaci ba. To mu me muke yin amfani da lokacin mu? Wani himma kake tunanin lokacin ka zaka amfani da shi? Shi yasa annabi yake cewa ka yi amfani da wa'annan abubuwa guda biyar din. Na farko, idan ka tuna kai mai rai ne, to ana mutuwa, to dole mai rai ne amfani da ransa kuwa. Na biyu, ka tuna cewa akwai lafiya, akwai rashin lafiya. Na uku, ka tuna cewa akwai samartaka fa, akwai tsufa. Na huɗu, ka tuna cewa akwai faraga, akwai time da zaka samu free, akwai lokacin da kuma baka cikin damanka. Na uku kuma ka sani cewa akwai lokacin da mutum Allah subhanahu wataala zai bashi dama, akwai lokacin da ya rasa wannan dama. To yaya kai da wannan dama? Shi yasa Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Ba mu rayar da ku ba. Duk wanda ya shekara 40 har ya kai 60 bai da uzuri a wajen Allah in bai shiga aljanna ba. Domin Allah ya bashi daman ya tuba, ya ki tuba. In bariki ne, idan har yana yin abin dama don sharholiyan yaranta ne, ya wuce shekara 20. In yana yi ne abin dan me, ya kai 30. In dai rashin hankali ne, ya kai 40, to bai hankali ba har ya kai 60, kuma ya kai 60 bai shiru ba, bai koma aikin alkhairi ba. Shi yasa malamai in sun ga mutum yayi furfura ya kai 60 bai shiru ba, sukan ce wannan ya tafi. Saka mi ƙoƙari. Shi yasa suke ce man shaba ala shay'in shabba alaihi, ko kuma e duk wanda ya yi samartaka akan wani abu, to har yayi furfura akan sa dai furfura. Idan kaga mutum na matashi yana yawan ibada, to in Allah da zai tsufa bai kyakkyawan tsufa. Amma yana matashi yana munanan ayyuka, zai zama lalatacce in ya tsufa. Kuma wa man shabba ala shay'in mata alaihi, duk wanda ya kuskure ya furfura da wani abu, kai furfura da ƙarya, to zaka mutu kana ƙarya. In kai furfura da rashin sallah, zaka mutu baka sallah. In kai furfura da rashin bautan Allah, zaka mutu baka bautan Allah. Duk abin da kai furfura da shi, da shi zaka mutu. Sannan kuma wa man mata ala shay'in nushira ma'ahu ko nushira alaihi ko bu'itha alaihi. Duk wanda ya mutu akan wani abu, da wannan abin za a tashe shi. Wani za a tashe shi ne yana ta kutum tuba ashar, dan kaza kazan ku, dan mene da menen ku, saboda me yasa da shi ya mutu. Ko baka saka ce wai za ka yi batan dabo ba, kawai shikenan sai kai ta ashar, rana ɗayan da ka mutu sai kai wayo kai Allah ka ce to bari yi sallah. A za ka mutu ne baka da imani. Wallahi abin da mutum yake da shi za a tashe shi. Sai aka mu dage mu yi ƙoƙari, Allah kuma sai ya taimake mu. To Allah yana gaya mana cewa lalle mu yi amfani da lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana a cikin hadisi wanda yake ingantacce, mutum ya amfani da wadatar sa kafin ya talauci. Kada mutum kana da wadata yanzu, Kai ta rashin mutunci. Allah ya baka wadata, ya kai ni a ƙasan kaza, sai ka gama kashe kuɗin, in ka rasa ka dawo masallaci kuma kana karanta Alƙur'ani. Ko ba haka ba ne? Da mutum ya samu wadata ya bar ƴan uwansa, ya yi tan sama jannati, sai labarin shi ake ji. Rana ɗaya ya zo gida, ka zo ziyara ne? A'a, na dawo ne. Da kuma bai dawo ba. Kuma a lokacin yana buƙatar kowa ya dawo mu'amala tare da shi, ai ba zai yi ba. Saka idan Allah ya baka wadata, ƴan uwa, ka yi amfani da wadatanka. Kuma wadata yana amfani da lokaci ne. Ko yanzu kana da wadata sai kai ka ƙi kai amfani da shi, to Ramadana za ta wuce, zai zama baka da shi. Ko kuma zai zama kana da shi amma babu lokacin amfani. Manzo Allah ya ce ku yi sadaka tun kafin zamani ya kai ku zo kuna ɗauka kuna bara, mutum ya ce a da Allah bari da safe ne ka kawo da ran karɓa, amma yanzu ni ba ni da buƙata. Ka je ƙasashen Turai ka gani, ko a fina-finan su ne za ga mutum mai rauni, wani in ka ɗauko kuɗi ka bashi zai kalle ka kare na shi kenan. Me yasa ka bani? Hal kuntu musiran lil menene lil shafaqa? Hal shin yanzu ni har baka tausayi nake saboda rayuwa na bata da amfani, har tausayi nake baka ma kake baki kuɗi? Mu ɗin kanmu abin da yasa ake sadaka yake karbuwa, ba mu da kyakkyawan shugabanci, an cuce mu ne. Allah ya taimake mu. Wannan hadisin al-Imam al-Bayhaqi ya rawaice shi, sannan al-Imam Hakim ma ya rawaice shi daga Sayyidina Abdullah bin Abbas, sannan kuma al-Imam Ahmad ya ka cikin Az-Zuhd nasa, Abu Nu'aym da makamantansu duk sun rawaito wannan hadisin.